Da alƙawarin shi ne zimmi wanda yake akwai amana tsakanin shi da addinin musulunci. To iri ɗaya ne da an kashe musulmi. Haka kafiran ba iri ɗaya ba ne. Wanda ana ce mashi zimmi, wanda kuma ana ce mashi harbi. Wanda abokin yaƙi ne, tun taso yaƙi za a yi yaƙar juna, a busa cocin su, wasu samu sa a busa masallacin musulmi, duk irin abin da muke da don zaman gaban ba amana. Amma ya kamata da a ce mu irin zaman mu na wannan rayuwa akwai amana, don muna caɗe da juna. Shine kada mu taɓa juna, kada mu ci juna. In mun ce za mu yi haka, muna sayayya da juna, wani lokaci auratayya na shiga, wani lokaci kasuwanci babu iyaka. Eh, ba wani ya wani ko wani kirista da ke mu'amala zai ce ba zai da musulmi ba, haka musulmi ba zai ce da mu'amala. Saboda haka mu na mu sai zama na amana. Sai zama shi wannan ba Yahude ma da ya yi maganar nan ya ce wa Allah kai adal, wato wannan rabon ba na Allah ba ne, wai shi yana da amana kan shi, kaga sai ya faɗa ci auda ko abokin yaƙi ne.
نعم، ولا يترك موجب الأدلة لأمر المحتمل.
Ba a bari wato abubuwan da za a kafa hujja da su dangane da abin da yake ɗaukar fuska guda biyu.
والأولى في ذلك كله.
Abin da ya fi kyau a cikin wannan magana.
نعم، والأظهر من هذه الوجوه مقصود الاستئلاف.
Ko ba dai bai kare saboda ana da kashi ko to annabi ya yi ne don ya jawo hankalinsa.
نعم، والمداراة على الدين.
Da kuma mudaranci da wato da yawa mutanen da kyakkyawan mu'amala ya shigar da su a addinin musulunci. Wasu takobin bai ba su tsoro ba, kisa, wasu mu'jizar bai ba su tsoro ba, duk babu. Amma kyakkyawan mu'amala ta sa sun shiga musulunci. Misali, Usman ibn Talha al-Jarhami, wanda ke gina mabuɗin Ka'aba. Da manzo Allah ya ci yaƙi, aka zo aka shigo Makka, aka ce kawo mabuɗi, manzo Allah zai shiga Ka'aba da sallah. Ya ce ba za a bayar ba. Da aka dame shi sai ɗaf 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 sai ya haye saman Ka'aba. Sai da Aliyu ya hau saman Ka'aba ya sami shi, ya murɗe shi, ya ƙwace mabuɗi ya sauko ya gudu, manzo Allah shi bai sallah. Manzo Allah na cikin sallah sai Allah ya saukar da aya, inna Allah ya'murukum an tu'addu al-amanati ila ahliha. Shi ke da manzo Allah ya gama sallah sai ya ce wa sai da me yasa ka rufe shi? Ya ce ya Rasulullah, ya hana kuɗi. So Allah ya ce kai me yasa ba ka ba? Ce ai ba sa annabi ne, ina annabi ne zan ba ku kuɗi. Sai ce to ga mu da annabi ya ce a dawo maka ita. A dawo da shi, ce Allah ya saukar da aya kanka, ya ce a bayyana kuɗin a hannunka. Shi ke da take a wurin musulunta. Haka kyakkyawan mu'amala ta sa ya musulunta. Kuma ba ku san yau ba, abin da ne malamai suka gaya mana shekara 600 baya, har yau mabuɗin na hannun su ya ci. Wannan da ka da ya mutu sai aka ba ɗan uwansa Shaiba, tana hannun zuriyarsa. Kaga irin mu'amala addinin musulunci, kyakkyawan mu'amala ya sa ya shigo addinin musulunci. Sa kuma wannan Bayahudan yau ba za ta magana da bai dace ba, ba za ta sai ƙyale shi haka ga addinin musulunci. Yadda Sahabi ya ce, ba za na ba wanda muke ki a duniya kamar sa, amma yana mun kyauta sai daga ba wanda muke so a duniya kamar sa.
نعم.
Dole ya shiga musulunci.
لعل
Saboda haka wato ya yi maksadin istila a jawo hankalin mutane.
نعم، والمداراة على الدين.
Da kuma mudaranci shi ne kyakkyawan zamantakewa, shi ne mudaranci.
نعم، لعلهم يؤمنون ولذلك ترجم بخاري، نعم، ترجم البخاري على حديث
Don su ba da gaskiya. Buhari ya fassara wannan babin.
نعم، القسمة والها، نعم، على حديث القسمة والحوارث.
Ismat wal hawari. Babun taraka qital al hawari.
نعم. نعم.
Walillahi yadara nasu Allah ya kawo baki.
نعم.
Wani ma
ولما ذكرنا معناه عن مالك وقررناه قبل.
wajen Maliku. Muka tabbatar kafin maganar Maliku.
وقد صبر لهم صلى الله عليه وسلم على سحره وسمه.
Allah ya ce ya kawo maganar da Bidu da Asar wanda ya manzo Allah ga sihiri aka je aka jefa a rijiyar da azwa aka jefa ta.
نعم.
Kaga wanda Allah ya bi musu, sun ce ya musulunta, su kuma sun ce bai musulunta ba.
نعم، وسمه.
Eh, na Da kuma wanda zai da Bidu da Haris ne masa sallallahu alaihi wasallam.
وسمه. نعم.
Wannan guban haifar ko wanda ya ci, wasu ce an kashe ta, wasu ce ta musulunta. Amma ala ayi hal an kashe ta. Domin ɗaya daga cikin sahabban manzo Allah da ya ci wannan shine Bishirul Bara, da ya ci ya mutu. Saboda haka sai aka kashe ta a matsayin kisasi. Matsayin an ta kashe mutum, ita ma an kashe ta.
نعم.
Duka da haka na.
وهو أعظم من سبه.
Ai kaga wanda ta babu Numan ya ci gubar ya mutu, aka tabbata gubar ne ana ci a kashe ta. Kaga da don kansa ne, tare da cewa mutane masu siya.